من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا. Wannan bidiyo mulkin layi, wato wata shawara ce zuwa ga mahukunta ko kuma wani jan hankali zuwa ga mahukunta bisa wannan yanayin da muka kasance a ciki na halin larurar coronavirus COVID-19 da ake ciki. Wato shawarar da za mu ba hukuma shine, muna jin raɗe-raɗin cewa gobe Litinin akwai yiwuwar za a iya bari mutane su fita gari da kuma su sana'ansu, kasuwan abinci da kasuwan kayan miya. Wannan abu da gwamnati ta yi abu ne wanda yake mai kyau. To amma akwai abin da ya kamata mu fara dubawa guda ɗaya, gwamnati ta duba, shine abin da ya fi a'ala in dai har gwamnati za ta bar mutane su je su yi kasuwanci ko su sarara a gari na tsawon wuni ɗaya, daga safe zuwa magariba ko daga safe zuwa 10n dare, za a samu wajen awa 10 mutane suna waje. In dai wannan fita kasuwa da za a yi ba zai hana ɗaukar cuta ba, to fa sallar Juma'a mu a ganinmu ba za ta hana ɗaukar cuta ba. Ya kamata a ce gwamnati ta duba karsashi da kuma jimami na rashin sallar Juma'a da 'yan uwa musulmai suka damu da shi. Ya kamata in dai duba da yanayin cewa in dai fita kasuwa ba zai hana a ɗau cuta ba, wanda za a samu awa 10 har a buɗe kasuwa sau biyu a sati, Litinin da Alhamis. To mu kuma muna ganin a bisa maslaha, sallah da za a yi ta minti 30 zuwa awa 1 ba zai hana a ɗau cuta ba. Wannan shawara muke wa gwamnati da ta duba ta gani akan yanayin ibada da muka kasance mu musulmai ne, kuma ƙasar mu ta Kano musulmai ne majoritin wanda suke cikinta. Sannan kuma gwamnatin Kano ma gwamnati ce ta musulunci. Muna roƙon Allah wannan annoba Allah ya ɗauke mana ita. Allah subhanahu wata'ala ya inganta mana lafiya, ya ba mu lafiya da gamawa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.